Dole a ganka ai haƙuri, waje ja mu ja gayya, Baba Kabiru kai ka tari, yau da mara Kabiru Gaya kai nisa fagen tafiya. Ja mu je mazan yaƙi, mazan yaƙi, zama ka wuce sukari, duk ɗakin da babu rufi ba zai kyau da kalla ba, duk jauren da ba shanu ba zai zama jauro ba. Ki gudu sa gudu ga ma dugun nan uban tafiya, canji ba za mu yi ba, kai ta hawa ka ƙara hawa, Sanata Kabiru Gaya, Sanata Kabiru Gaya.
A ci gaba da kawo muku fassarar ƙuduri da mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya kawo a zauren majalisar dattijai ta ƙasa. A yau ma sanata ya ƙara tashi ya kawo ƙuduri akan yadda idan an kawo bajet za a aiwatar da shi da wuri. Saboda gashi ku da bakinsa lokacin da ya kawo ƙuduri akan wannan.
Distinguished Senator Kabiru Gaya, Deputy Minority Whip.
Mr. President, my colleagues, I wanted to make contributions yesterday, but I believe my contribution will be better off today, being that I've seen the details of the budget. And I'm really shocked, Mr. President, especially on the factor of road networks. I'm the chairman in charge of 11 states, whip, and the chairman in charge of 13 states in the Northwest and Northeast. And we went round to see these projects. We even had to beg the contractors to continue work without them being paid. And we now look at the budget, all those projects are on zero allocation. It's really unfortunate. We have road projects in Yobe, road projects in Kano, and all the trunk road from Kano to Maiduguri is on zero allocation. They are not even reflected. And then, Mr. President, also, there are some roads that amount has been allocated in 2008, and those projects have gone to tender, and the contract has been approved. And on this budget, this year's budget, they have been removed.
A jawabinsa ya ce, ya mai girma shugaban majalisar dattijai ta Najeriya, na niyyar bayar da gudunmawa ta jiya, amma na haƙura zuwa yau har sai na ga bajet ɗin ya kammala. Ya mai girma shugaban majalisa, a ɓangaren harkokin yawon buɗe idanu, ni ne ciyaman ɗin da ke kula da jihohi 13 na arewa maso gabas da arewa maso yamma. Mun zagaya mun ga ayyukan da ake yi, kuma mun umarci 'yan kwangiloli da su ci gaba da ayyukan ba tare da an biya su ba. Kuma gashi idan muka kalli bajet ɗin nan ba a san kuɗaɗensu a ciki ba. Na damu ƙwarai da gaske. Mun duba aikin tituna a jihar Yobe, Kano da sauran jihohi. Haka kuma, ya mai girma shugaban majalisa, akwai aikin tituna da yake tun 2008 aka amince da shi, amma kuma yanzu an cire shi.
So what I am suggesting is that for the projects that are in 2008 not implemented, should be carried along all those projects, because we have the money for those projects being carried along to 2009. Because the supplementary budget was just passed a few months ago. And those money is in that budget, not utilized. So we don't want to go into the process of going back to another supplementary budget in November next year and then not executed. You know the problem I went through. We had less than 20% implementation of capital project for 2008 budget. And the rate we are going like this, we'll go in the same problem. So the budget needs to be looked through, and there is no need for us to rush and pass this budget. We have to see those details so that our constituencies can have the effect and the dividends of democracy.
Ya kamata a samu ci gaba tsakanin bajet ɗin nan na 2008 da 2009. Abin da nake so na faɗa a nan shine duk aikin da ba a ƙarasa shi ba a 2008 ba, ya kamata a ƙarasa shi a 2009. Ya mai girma shugaban majalisa, ba ma so mu sake samun matsala irin ta baya akan bajet.
Saboda haka ya kamata mu gaggauta yi masa karatu, mu kalle shi, mu bayar da shi gyara domin gaggauta ci gaban dimokuraɗiyyar Najeriya.